A yayin da hankula suka karkata kan manyan ayyuka da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke shimfiɗa wa al'ummarta a manyan tituna da ke cikin birni da kewayen jihar ta Kano. A wani salo mai kama da tsaya kallon ruwa kwaɗo ya maka ƙafa, tuni gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi nisa wajen shiga lunguna da saƙunan jihar ta Kano domin samarwa al'ummar da suka zaɓe ta lafiyayyun titunan cikin unguwanninsu, domin dai su ma su amfana da roman dimokuraɗiyya. A wannan karon bari mu fara da titin da al'ummomin unguwannin Ɗorayi, Yamadawa da kuma Kuntau suka rabauta da shi a wannan gwamnatin ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, a ƙoƙarin da gwamnatin ke yi wajen ganin ta inganta walwala, jin daɗi da kuma hada-hadar al'umma. Shin ko yaya jama'ar waɗannan unguwanni suka ji da ganin wannan aiki?
Mai gida, gaskiya muna jin daɗin aikin titin nan sakamakon shekarun baya da suka wuce ga ƙura ga kwazazzabo, mace ma ta haihu akan titin nan sakamakon rashin kyan hanya. Amma yanzu alhamdulillah titi ya fara kyau, ya ɗau harami, komai ya fara aiki yadda ya kamata. Aiki ba gaggawa, ba tsatsaya, ba tsaye tsaye, aiki ake ba dare ba rana, ko da wani lokaci a yi aiki da safe, a yi da rana, da daddare ma aiki suke yi. Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wannan gwamnati sai dai mu ce mata Ubangiji Allah sanya alheri, Allah sa a gama gwamnati lafiya.
Yanzu misali daga nan Yamadawa Junction zuwa ƙarshen Kuntau, in mutum zai je a minti 5 haka, to sai ya je kamar minti nan da minti 10 saboda mutuwar titin. Amma yanzu alhamdulillah ba ma a gama shi ba, yanzu lokacin yana titin yana sauri. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga gwamnatin Kano da ta kawo mana wannan ci gaba a unguwar tamu ta Ɗorayi, Yamadawa, Kuntau. Muna godiya.
A da gaskiya mun sha wahalar titin nan sosai, ɓangaren rashin hanya da kuma ruwa da musamman da damuna ruwa idan ya shigo baya shiga kwalbatin ruwan, yakan shiga, yakan biyo titin a rasa hanyar wucewa ma gaba ɗaya. To amma yanzu alhamdulillah tunda aka fara aikin nan mun samu sauƙi sosai ɓangaren aikin da yake ɗan tafiya ma ba laifi, tunda har aikin yanzu ya zo kusan ƙarshe ma za a ce. To gaskiya muna jin daɗi sosai.
Alhamdulillah, masha Allah, da damuna muna shan wahala da mutum yana cikewa titi ya mutu, amma yanzu sakamakon wannan aiki da aka yi muna godiya da farin ciki. Insha Allah muna da fatan kafin damuna komai zai wakana, komai zai yi daɗi. Masha Allah, alhamdulillah.